Masu kallonmu da kuma sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda kuwa yake zo muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan adam na NTA Star Time da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na Icomsat da ke lamba 12518 har ma da Free TV. Shirin dai na Wutar Daji yana zuwa muku a S Radio da ke birnin tarayya Abuja, sai kuma Unity FM da ke Jos, da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Lif FM da ke Gusau a jihar Zamfara, har ma da Kalifir FM da ke Sokoto, sai kuma Lid FM da ke jihar Kebbi. Sa'annan shirin yana zuwa muku a Bayero FM da ke Yawuri. Shirin Wutar Daji da shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da ta shafi batun tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa a cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da yawa cikin shirin kuwa, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, za mu fara ne da matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka wajen yin ruwan hujjoji akan yaƙi da ta'addanci da gwamnatin Najeriya take yi a da lokacin da wata tawaga ta musamman da ƙasar ta tura zuwa ƙasar Amurka domin yi wa jami'an ƙasar Amurka bayani kan irin matakai da Najeriya take ɗauka wajen yaƙi da ta'addanci, domin ganin an cire Najeriya cikin ƙasashe da aka ayyana waɗanda aka yi wa lamba kan ƙasashen da ke fuskantar ta'addanci a duniya. Sa'annan ƙasar Ingila kuwa ta yaba ne a game da yadda aka gudanar da zaɓen gwamna a jihar Osun. Ta kuma buƙaci Najeriya da ta yi aiki da darasin da aka koya a wannan zaɓe, musamman a lokacin gudanar da babban zaɓe na 2027 da ke tafe. Ita kuwa hukumar nan da ke yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wato NDLEA, ta lalata hodar Iblis ne da kuma sauran wasu ƙwayoyi na maye, waɗanda kuwa aka kiyasta cewa darajar su ya kai kuɗi da ya kai naira miliyan 301,000 a jihar Legas. Yau a cikin shirin kuwa muna tare ne da Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan al'amura ne da kullum. A kusa da shi kuma akwai Hassan Sardauna, wanda mai fashin baki ne akan al'amura ne da kullum. Sai kuma Bashir Baban Dugumal, wanda ɗan jarida ne kuma shi ma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. To amma haka mun dama cikin shirin a ranar ku kasance tare da mu domin jin abin da bitar shirin namu ne ta kunsa.
Sanin dai kowa ne, tsaron ƙasa babban nauyi ne da ya rataya akan kowace gwamnati da ke kan mulki, ta yadda za ta ɗauki nauyin al'ummarta ta kowane bigire na rayuwa domin tabbatar da samar da tsaro ga rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasa. Wannan ne yasa dai gwamnatin Najeriya da kuma shugabannin hukumomin tsaro har ma da sauran jami'an tsaro suke ɗauki ba daɗi a ƙoƙarin da suke domin tabbatar da ganin an samar da tsaro a ƙasarmu Najeriya, duk kuwa da cewa wannan matsala tana cin karo da matsaloli da yawa, musamman ganin irin dogon lokaci da aka ɗauka ana fuskantar ƙalubalen tsaro a sassan Najeriya, wanda abin ya fara daga wani ɓangare na ƙasa ya kuma ci gaba da yaɗuwa zuwa wasu sassa da ke faɗin Najeriya, wanda yanzu haka dai masana suke ganin matsalar tsaro wani al'amari ne da yake neman karaɗe ƙasar baki ɗaya. To amma dai ta wani ɓangare akan yaba wa jami'an tsaro ne, musamman ma a duk lokacin da suka samu wata gagarumin nasara wajen hallaka 'yan ta'adda ko kuma kame wasu 'yan ta'adda. Sa'annan akan kuma nuna gazawar gwamnati duk lokacin da aka samu wata matsala da ta shafi tamkar wato matsaloli na tsaro, idan 'yan ta'adda suka zo suka yi mamaya ko kuma suka shiga wasu ƙauyuka suka je suka yi garkuwa da mutane ko kuma suka je suka yi wa mutane kisan gilla. A 'yan tsakanin nan ma dai jami'an tsaro na Operation Haɗin Kai da ke fafutukar yaƙi da ta'addanci a shiyar Arewa maso gabashin Najeriya sun ce sun sake samun wata gagarumin nasara ne a lokacin da suka kai wani samame ta yin amfani da jirgi mara matuƙi wajen kai hari wajen sansanin 'yan ta'addan nan na ISWAP, inda suka ce sun samu nasara wajen hallaka kimanin guda 20 daga cikinsu. Sa'annan kuma sun lalata wasu makamai masu tarin yawa wanda 'yan ta'addan suke amfani da su domin kai hari a wasu yankuna da ya haɗa da tafkin Chadi da kuma su ɓangarori da ke sassan jihar Borno. Dai za a iya cewa ana wata ga wata a dai lokacin kuwa da ake yabawa jami'an tsaron kan irin wannan gagarumin nasara da suka samu, wanda ake kallanta a matsayin wata hanya ce ta daƙile ta'addanci a arewacin Najeriya da kuma sauran sassan ƙasar nan. Sai kuma wasu 'yan ta'adda suka yi garkuwa da kimanin mutane 50 da kuma tilastawa wasu biyan kuɗaɗen haraji, muddin dai suna son su samu tsira ga rayukansu da kuma ci gaba da zama a matsugunansu a shiyar wasu ƙauyuka da ke yankin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya fito, wanda al'umma suke kallon wannan abu a matsayin wata gazawa ce ga jami'an tsaro, musamman ganin yadda 'yan ta'adda suke ɗauki ba daɗi a wannan yankuna, suke kuma hallaka al'umma, suke yin garkuwa da su tare kuma da ƙaƙabawa mutane biyan kuɗaɗen haraji.
Hakan dai ya sa al'ummar ƙasa suke ci gaba da yin kiraye-kiraye ga hukumomin tsaro da kuma sauran jami'an tsaro su ƙara zage dantse ƙoƙarin da ake yi domin tabbatar da ganin an samar da tsaro na rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya.
To madalla, da fatan masu kallonmu da kuma sauraronmu sun fahimci abin da bita tamu ta yau take magana a kai. Yanzu kuma bari mu je domin jin ta bakin wasu 'yan Najeriya a game da irin matakai da gwamnatin Najeriya take ɗauka domin tabbatar da ganin ta fita daga cikin jerin ƙasashe waɗanda aka yi wa jan lamba kan waɗanda aka yi wa lamba da suke fama da ta'addanci a ƙasashen duniya.
In my candid opinion, a nawa ra'ayi ko, gaskiya ba zan ce ana nasara ba. Because in dai da ce ana nasara ko, da yanzu da an gama wannan abu. Yaushe aka fara wannan ta'addanci? Ta'addanci nan fa tun ina university. I left the university 2006. Ana ta'addanci nan kuma har yanzu ana ciki har yau. So ni ba zan ce ana nasara ba. A dalilin shine ni ban sani ba, kila if you look at our budget, zaka ga akwai security vote din. Ana ba da security vote din. I don't know how they are using these votes a yi wayannan a yake wannan ta'addanci. But whatever it is, I want a duba cikin military din ko, what is going on there, me ake yi a ciki.
To madalla, ta bakin 'yan Najeriya kenan, wasu daga cikinsu inda suka bayyana ra'ayoyinsu a game da irin matakai da Najeriya take ɗauka, musamman ma wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasarmu Najeriya. Yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin. To mun gadi a wannan shiri da Najeriya take ci gaba da yi, wanda mun san cewa kamun ma wannan karan a baya, lokacin da aka samu tsamin dangantaka tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka, wata tawaga ta musamman da ta ƙunshi shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da wasu daga cikin manyan jami'ai da suka shafi ɓangarorin tsaro na Najeriya. Don sun yi tawaga sun je, wato sun bayyana wa wasu daga cikin 'yan majalisa har ma da jami'an ƙasar Amurka irin halin da Najeriya take ciki da kuma irin wato rahoton da aka kai mata take tunanin Najeriya ƙasa ce wadda take cin zarafin a wasu al'umma waɗanda ba musulmai ba da kuma wasu abubuwa da dama wanda suke ganin cewa bai kamata a ce ƙasa kamar Najeriya tana aiwatarwa ba. To a yanzu haka dai wannan tawaga ta ƙara koma ƙasar Amurka domin ta je ta ba da hujjojinsu akan irin matakan da ita Najeriya take ɗauka wajen yaƙi da ta'addanci don ganin cewa an cire Najeriya daga cikin jerin ƙasashen da aka ayyana a matsayin ƙasashen da suke fama da matsalolin ta'addanci da kuma wasu matsaloli makamantan haka. To wannan mataki da Najeriya take shirin ɗauka da kuma irin abubuwan da ke a ƙasa, me za ka ce?
To Aminu, wannan abu da fafutuka da Najeriya take yi shi Bahaushe ke ce ma aikin baban giwa. Wato ya kamata hukumomin Najeriya su sani, kai sun ma sani dama, cewa duk abin da wannan Najeriya take ciki, ba ma Najeriya ba, duk ƙasashe masu tasowa. Wato Amerika ta fi su, ta fi ma gwamnatin Najeriya sanin abin da ke faruwa cikin gidanta. Shi ne tsarin Amerika, ba wata ƙasa, ƙaramar ƙasa ko babba, wadda Amerika ba ta yi ma leƙen asiri na ƙwaƙwat. Amerika ta san komi da ke faruwa a Najeriya, don haka duk wani fadanci da bambaɗanci da za a tura wasu su je su yi a Amerika domin a shafe wato tunanin Amerika na ƙin jinin Najeriya, abu ne wanda yake da wahala ya yi tasiri. Aminu, akwai abubuwa guda huɗu waɗanda su suka jama Najeriya baƙin jini a Amerika, ba wai a laifin da take ko wani salon mulki ko wani abin da take ba daidai ba, ba shi ba ne. Amerika ba ta damu da wanda ke ko an kashe wani cikin gida ko an raya wani cikin gida. Amerika ba ta damu da ƙasa na cin hanci da rashawa ko ba ta cin hanci da rashawa ba. Demokaradiyya ko rashin demokaradiyya ba su sa Amerika su so ƙasa ko su ƙi ƙasa. Idan da rashin demokaradiyya zai sa Amerika ta yi ƙiyayya da wata ƙasa, da Amerika ba ta yi soyayya da Saudi Arabia da wasu ƙasashen Larabawa waɗanda su ba kan turbar demokaradiyya suke ba. Idan da cin zali na wasu al'ummomi zai sa Amerika ta ƙi jinin wata ƙasa, da ta ƙi jinin Isra'ila. Ba shi ba ne gaskiyar lamari. Gaskiyar lamari, akwai abubuwa guda huɗu waɗanda idan ba sun kau ba, ko a Najeriya ta yi aiki a kansu ba, yana da wahala Amerika ta cire Najeriya cikin ƙasashen da ta ƙi jininsu. Duk wannan cewa wai ƙasashen da za a sa ma ido na musamman ko ƙasashen da ke da wata damuwa ta musamman, ƙarya ne. Ba wata damuwa ta musamman da Amerika take ma wata ƙasa a duniya, sai idan wannan ƙasar tana yin wasu abubuwan da ke tsone ma Amerika ido. Laihin Najeriya na farko shine wannan yaƙi da ake yi tsakanin Isra'ila da Falastinu, Najeriya bata goyi bayan shi ba, ta fito fili ta yi suka ga Isra'ila. Ita kuma Amerika, duk wanda ya soki Isra'ila to ba abokinta ba ne. Abu na biyu shine Najeriya tana da kyakkyawar hulɗa da ƙasar Faransa, kuma akwai tsamin dangantaka tsakanin Faransa da Amerika. Kuma ga shi shugaba Tinubu ba wata ƙasa da ya raja'a ya baiwa amana wadda yake da kyakkyawar hulɗa da ita a duniya a halin yanzu irin ƙasa Faransa. Wannan ya isa Amerika ta sa ma Najeriya ƙahon zuƙa. Abu na uku, a nan cikin gida idan aka duba muradan Amerika babu inda suke biya, domin in ka ɗebe wato makamai da ake saye ana ta'addanci a Najeriya, ba wata riba da Amerika take ci da Najeriya. Ita kuma Amerika tana kallon Najeriya wato wata saniyar tatsa ce, ga ta nan tantsam da abin tatsa, amma kuma bata samu dama ta tatsi abin da take so ta tatsa a Najeriya ba. Don haka idan bata yi ma Najeriya ban tsoro da barazana ba, ba za a sake mata bakin jaka ta tatsi abin da take so ta tatsa a Najeriya ba. Abu na ƙarshe shine shi kanshi shugaban Najeriya Bola Tinubu, wanda aka ce wai yana da abin zargi ga Amerika, wato yana da wani rekod, Amerika tana da wasu bayanai na sirri nashi waɗanda suke abin kyama ne, waɗanda bayyana waɗannan bayanai yana iya jama Bola Tinubu matsaloli. To kuma Amerika tana da buƙatocin da take ganin za a iya yi ma Bola Tinubu barazana da waɗannan bayanai, ko dai ya ba da kai bori ya hau, Amerika ta shigo Najeriya ta yi abin da ta ga dama, ko kuma a yi mashi zagon ƙasa a ci gaba da yi masa barazana, har ma ita ƙasa a yi mata barazana baki ɗaya. Saboda haka zancen a tura mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro Nuhu Ribadu da wani shugaban 'yan sanda na ƙasa da wasu manyan mutane Najeriya su je Amerika su yi bambaɗanci domin a gyara dangantaka tsakanin Najeriya da Amerika, wannan baya yi, domin idan har ana so ne a lallashi Amerika a ce mata an samu zaman lafiya a Najeriya, to Amerika da kallon huskokin waɗannan mutanen ta san ƙarya ce suka zo su yi, domin babu zaman lafiya a Najeriya, babu tsaro a Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ya barkace, an sani an gani. Ita kanta Amerika ai tana hulɗar tattalin arziki da kasuwanci da Najeriya, kuma ta sani, ta san komai da ya shafi tattalin arzikin Najeriya, kuma ta san ba daidai ake tafiyar da rayuwar 'yan Najeriya ba. Don haka duk abin da wani zai je ya faɗa ma Amerika cewa ya gyaru a Najeriya, Amerika ta san ƙarya yake yi. Don haka wannan tafiya tafiya ce ta shan shayi, an je kuma an sha an dawo. Domin mun ma ji labari shi shugaba Tinubu ma ya ƙi ma ya gan waɗannan shugaba Donald Trump na Amerika ya ma ƙi ya ga waɗannan jakadun da suka tafi wakiltar Najeriya a wannan taro, bai yi taro da su ba, hatta da minista ma ba mai mukamin minista ma ba a sa ya gansu ba. Wani aka samo mai mukamin irin nasu wanda bai da abin da zai faɗa wanda zai yi tasiri cikin wannan zaman da za a yi, shi aka sa ya zo ya zauna da su. Kamar yanzu ne a turo za a yi mitin da gwamnatin Najeriya ta tura wani darekta daga wata ma'aikata ta ce ya tarbi waɗannan mutanen ya zauna da su ya yi mitin. Kaga ba zai iya ci ma Najeriya albasa da bakinta ba, Ba zai iya wata magana wadda in ya faɗe ta ta zauna ba. Duk abin da zai faɗa busa ce. To wannan dai za a ce wannan tafiya gaskiya babu wani tasiri da za ta yi, kuma ko zo ya ce mana ta yi tasiri, in ba ka tsoron shi ka gaya mai ƙarya yake yi.
To amma Sardauna, idan muka duba halin da Najeriya take ciki a yanzu da kuma irin matakai da ita kanta gwamnatin take ɗauka, irin nasarorin da ake ɗan samu a wasu ɓangarori wurin yaƙi da ta'addancin nan, kana ganin ba za a ce Najeriya kamar tana ta ƙoƙari wanda yake lokaci ya da kamata wata ta fara nuna ma su wayannan ƙasashe cewa wato akwai canje-canje da kuma samun sauyi fiye da baya ba?
Malam Aminu, a wannan al'amarin ban san me ya zan maka bayani ba ko kuma me zan ce ba, domin irin ai an daɗe ana gafara sa ba ga ƙaho ba, kai ma ka san haka, na san haka, duk wanda yake nan ya san haka. Kamar mutum ne ya ce maka ana zanne lafiya a Najeriya, alhali mutumin Borno bai mutu ba, ko mutumin Yobe, ko mutumin Katsina, ko mutumin Zamfara, ko Kebbi, ko Sokoto, ko Niger, ko Kaduna, ko kila ma mutumin Benue ko Plateau, wasu ɓangarorinsu inda ake yawan tashin tashina yau gobe jibi. Kana zanne kana kallon abin da yake faruwa, abin da aka tashi da shi a wani sassa na arewa maso yamma a yau, wajen mutum 32 aka sallace su, shauran ma ba a san labarinsu ba, saboda sun wayanda ba a gani ba sun fi wayannan yawa sun shiga daji. Harin da 'yan ta'adda suka kawo jiya wa shekaran jiya. To idan kana wannan maganan sai ka yi ta ƙoƙarin lissafo ina ma za ka fara zancenka, wane labari kake so ka ba da. Kamar abin da nake so na gaya ma shine, duk mai hankali ya san halin da ake ciki a ƙasa. Ba mu ce gwamnati ba ta yin ƙoƙari ba, ko hukumar tsaro ba sa ƙoƙari ba, amma abin da muke faɗi shine ƙoƙarin ya yi kaɗan. Ba ka saka kalli mutum ka ce mishi soja ko ɗan sanda ko jami'in DSS ko civil defense baya ƙoƙari ba, ƙaryar ka ta sha ƙarya. Domin dalili ko shine mutum ne da aka raba shi da gidansa, da iyalinsa, da 'ya'yansa, da 'yan uwansa, da garinsu sama da wata 3 ko 4 ko 5 ko 6 yana cikin gurgurmin daji ko kuma rami domin bai san yadda za ta kaya ba. Misali, kwanan ba an nuna wani matashi ɗan soja a jihar Borno yana magana, ya ce suna buƙatan addu'a saboda matsayi da matakin da aka kai irin kisan gilla da ake musu. Lallai hakika a gwamnatin ko hukumar tsaro suna nuna ƙoƙarinsu. Ai muna ganin irin 'yan ta'addan da suke kashewa, muna kallon abin da yake faruwa. Kwanan nan kaga wani ɗaya daga cikin manyan 'yan ta'addan jihar Katsina, Adamu Alero, kai ka saurari abin da ya faɗa, kuma kai ka san cewar a tsakiyar taro ne na mutane aka je ana wannan hirar. A zancensa da fitowar da ya yi, Allah ko ciyaman bai kai shi fita ba, saboda kaya masu tsada ya sa shaddoji gezina yake faɗi, yana karya maganganu a cikin taro, kuma da zimmar za a yi sulhu ne. To abin da nake so ka sani, rayuwa ne wadda mun tsinci kanmu yanzu ba mu san me gwamnati take ƙoƙarin ta ce mana ba. Amma wai wani hukuma ta tahi daga nan ta tafi ƙasar America, kamar yadda ka sani idan ana magana duk mutanen da suke gaya ma duniya kada a yi amfani da makamin nukiliya su ka fara amfani da su, su ne kuma har yanzu ba taɓa wanda suka yi amfani da su ba, ita ce America. Wayannan mutanen su suke ce maka kai azalimi ne, kai kaza ne, kai kaza ne, Sudan kaza, Somalia kaza, amma suna kallo da makamansu da albarusansu da komai ake amfani da shi wajen kashe da binne da rusa da tagayyar al'umman Falastinu a ƙasar Falastin a Gaza. Kana kallon abin da yake faruwa. Tun ana da gidaje an koma a tanti, a tantin ma an bi yaro wanda yake na goye da na ciki ana kashe shi, a kashe abin da ya ɗauko cikinsa wato uwarsa, ballantana matasa. Kana kallon likitoci yadda aka dinga musu, amma duka wannan ba kisan gilla ba ne ba. Kuma ina son ka san da cewa cocin da ya fi tsufa a duniya tana ƙasar Falastinu. Amerika na kallon Isra'ila ta rushe su. Ina son ka tuna kalman da Mungadi ya faɗa. Ai Saudi ai ƙasar musulmai ne, ai Bahrain ƙasar musulmai ne, ita Jordan ƙasar musulmai ne, ita Oman ƙasar musulmai ne, haɗaɗɗen daular Larabawa ƙasar musulmai ne, amma su ne manyan ƙawayen Amerika. Iran ba ƙawarta ba ne. Su ne suke son take cewa za ta kare wa mutunci da kima a harkan tsaro a duniya, bayan kai ka san cewar ba gaskiya ba ne. Ka dawo Najeriya nan, wayanda suke wannan maganan Ai sun san menene matsalar Najeriya. Baka bukatan Amerika ta soka. Ka yi abin da ya kamata don Amerikan ta soka ko al'ummanka su kare maka mutunci. Ƙarya ce. A ƙasar Somaliya, ranar da suka kai sojojinsu, ba su ƙara mako 3 ba suka fitar da duk sojojinsu. Har yau ba su ƙara komawa ƙasar Somaliya ba. Saboda sun nuno suna jan sojojin Somaliya a ƙasa. Saboda haka al'amarin nan ya tada ma Amerika hankali lokacin George Bush ko Reagan ne, George Bush, bana mantawa, suka janye wayannan sojojin, domin dole ne tun daga ranar Amerika bata ƙara sa ƙafarta a cikin Somaliya ba. Abin da nake so ka sani shine cewar idan da gaske mutanenmu suke yi, shugabanninmu sun san abin da za su yi, ba suna buƙatan kai komo ba ne. A'a, Najeriya sa ce da take Amerika ta tatsa nonon shanta, ta bar Faransa tana ja. Kuma a yau a duniya ba wanda yake lakutawa Amerika ido a duniyar Turai badda Faransa, ita ce take gaba, domin mata kowace ƙasa a yankin nahiyar Turai yawan makaman kare dangi, wato na nukiliya. Su suka fara zuwa da shawarar Turawa su yi tsayin daka, tsayin neman 'yancin kansu, su fita harkan Amerika saboda abin da yake faruwa a ƙasar Ukraine. Ina son ka san da cewar duk labarin da wani zai gaya maka na cewar wai za mu samu wani tsaro ingantacce ta wurin yaye mana, wai komai da mana rigan da Amerika ta yaye mana, cewar wai a rashin tsaro amma samu a wata ƙasa ce take da tsaro fiye da Najeriya yanzu a duniya? Ai kana iya ƙirga ƙasashen ko daidai da Najeriya. Dan me ba a sa musu? A'a, sun ɗan sa bututun zuƙan mai ko zuƙan wani abu na ma'adinai da makamantansu a wa'annan ƙasashen. Munan da Faransa ne da Sin, wato China, da shauran ƙasashe suka fi ta'ammali da harkan kwangila da harkan ma'adinai da makamantansu, sun ajiye Amerika. To wannan Amerika ta san me muka mallaka, ta san yawan shi daga ma'adinai zuwa kome. Shi yasa yanzu take wannan faɗan na lalle a ilahi sai mun buɗe bakin aljihunmu, ita ma ta sa hannu ta ɗebe dukiyarmu.
To amma baban da akan ce wai akan taka ruwa ne don a ɗebi ruwa. Idan a baya tun da mun ga cewa irin hoɓasan da gwamnatin Najeriya ta ƙarƙashin shi mai ba shugaban ƙasa shawara Malam Nuhu Ribadu ɗin ya sa har wasu sojojin a ita ƙasar Amurkan har ta ba da wasu sojojinta da kuma wasu tallafi ta ba Najeriya da a yaƙi ta'addancin nan. Yanzu kuma mun san cewa har da cewa har yanzu wasu na ganin cewa kamar sojojin da aka tura na ƙasar Amurka ba a fito an ba da rahoton an nuna irin ci gaban da suka kawo daga zaman su zuwa yanzu ba. To amma ba ka ganin kamar wannan wani irin mataki ne, kusan ce wata dabara ce da gwamnatin Najeriya ta gano wanda za ta ci gaba da domin ta ci gaba da samun tallafi da ƙasan Amurka, sannan kuma idan aka cire ta daga cikin jerin wannan ƙasashe, shi ma zai ƙara ba Najeriya wata dama ce za ta ƙara bunƙasa irin aikace aikacen da ke wajen yaƙi ta'addancin nan kuwa?
Yau ai Aminu, maganar nan gaba ɗayan ta ba shine sanya Najeriya a jerin ƙasashe da ake sanya wa ido. Wannan ni a gani na wani abu ne wanda kamar idan manya ne za irin wanda ake wa yaro a zare ido a ce sai ka ce kaza ko sai ka yarda da kaza. Amma mu da muke cikin Najeriya, na farko sanin kanmu ne. Mu 'yan Najeriya da ma waɗanda ake magana cewa su ne ake kashewan wata ƙabila ko wani mabiya addinai, su sun sani. Wanda suke sauran 'yan Najeriya sun sani cewa wannan maganganu ne kawai ake yin su. Amma duk wanda yake Najeriya ya san matsalar Najeriya ba wai magana ba ce ta ana kashe wata ƙabila kaza ko ana kashe wani mabiyin addini kaza ko ana kaza. A'a, magana ce ta matsalar tsaro wanda mu ma mun santa kuma muna da buƙatar a shawo kanta. Amma batun magana Amerika, to ai ni na ga abin kunya ne ma ga Amerika ta ce bata san matsalar da take faruwa a Najeriya ba a wannan zamanin da muke da fasahar sadarwa ta zamani, kuma ita tana tutiyar tana da irin waɗannan abubuwan da za a je a gano abubuwa da suke faruwa a guri kaza, kuma ta iya leƙen asiri. Tana nufin ta ce ba san abin takamaimai yake faruwa a Najeriya ba. A wani abin kunya ne ma gare ta aka ce haka. Saboda haka ni a tunanina duk ma maganar nan da ake yi ta cewar wai an sa Najeriya wani ƙasashe da ake sa musu ido ko menene menene, wannan wani abu ne daban da ake amfani da shi saboda wani abu daban. Wato ɗan baka ne a bayan shuri, wani abu ne daban, sai kuma ake so a yi wani abu da shi, a nemi wani abu. Kuma in muka duba za mu ga cewa sanya wannan ƙasashe da ake yi a sanya musu wai ko ƙasashe da aka sanya musu idon sauransu, ai akwai ƙasashe da yawa ba ma Najeriya kaɗai ba ce, tuntuni ma ake sa idon wannan saboda wasu dalilai. Saboda ita America duk ƙasar da ba ta shiri da ita ko kuma tana ga ta tokare mata wani abu, to fa ta zama matsala a gare ta. Saboda haka batun wannan magana ma na cewa an je wai za a nuna mata ga halin da muke ciki, ta sani, sai dai kawai ta ƙi da gangan. Illa iyaka kawai Najeriya ta tsaya ta kula da al'ummarta, ta tsaya ta kula da tsaronsu kamar yadda ya kamata, kar a je a yi bi babu.
Babu can amincewa ta Amurka yadda za ta riƙa ta kawo matsala, kuma ya zamanto tsaron ba a ba al'umma kamar yadda ya kamata ba. Domin tun farkon wannan magana da ake ta yin ta, ana cewa wai waɗansu 'yan majalisa na Amerika suna cewa ya suka yi su san Najeriya ba. In kuma haka ne, ai akwai ɗan majalisar da ya fito na Amurka ne, kowa ya sani, bidiyon yana nan a yanar gizo, maganar tana nan, wanda ya ce Amurka tana daga cikin ƙasashen da suke ɗaukar nauyin ta'addanci. Su kuma su ce me? Idan kuma muna maganar cewa ƙasar Amurka wai tana magana ne akan cewa wai za ta kawo wa waɗansu ɗauki da ake kashewa a Najeriya ko na makamancin wannan, to su kuma mutanen waccan ƙasar Gaza wanda wannan ƙasar Isra'ila ita kuma take ragargazawa fa, su ba mutane ba ne? Ba mutane waɗanda suke mabiya addinai daban-daban ba, mutane ƙabilu daban-daban, su ma ai mutane ne. Me yasa ba ta yi wa Isra'ila magana akan waɗannan irin ƙasashen ba? An ce akwai labaru wanda kwanan nan ta shiga wata ƙasa, kamo shugaban ƙasa ta yi, ita kuma me ta yi kenan? Ita kuma zai mata magana? Saboda haka gaskiyar magana, an dai je wannan taro ne, a je a yi taro, an je an yi, kuma in ma akan me za su yi, sun je sun yi. Amma batun maganar akan cewa wai za a nuna wa ƙasar Amerika wai ga halin da Najeriya take ciki don ta yadda, wannan bai taso ba. Ai Najeriya ta fi ɗan cikin Amurka, ta fi ɗan cikin Najeriya ni da kai sanin abin da yake faruwa a cikin Najeriya. Saboda haka wannan wata magana ce daban, sai dai kawai a zarewa yaro ido don a cuce shi. Wannan shine gaskiyar magana.
To magana a nan kuma ƙasar Ingila ce ta yi yabo a game da tsarin yadda aka gudanar da zaɓen jihar Osun na gwamna da aka kammala, wato a makon da ya gabata. Wanda yake har ma ta yi kira ga su 'yan Najeriya su yi amfani da irin darasin da aka samu a wannan zaɓe a zaɓen da za a yi na 2027. Wasu sun yi mamaki da ƙasar Amurka ta kasance ta yi yabo kuma take kira da sake zaɓe, wato idan zaɓe ya zo abu wannan tsari da aka yi. To bisa yanayin yadda aka gudanar da wannan zaɓen, me za ka ce a game da wannan yabo da ya fito daga ƙasar Amurka, da ƙasar Ingila?
To abin da zan ce shine Ingila ta yabi ɗan kuturu. Ta yi gajin haƙuri, ta yabi ɗan kuturu, bata bari ya girma da yatsa shi ba. Da kuma Bahaushe ya ce ba a yaban ɗan kuturu sai an ga ya girma da yatsunsa tsaf. To wannan zaɓe dai ba mu san wa za a yaba ma ba. Shin gwamnatin Najeriya za a yaba ma, wadda kamin a yi zaɓe sai da ta sa hukumar EFCC ta rufe asusun jihar Osun, wadda alama ce ta nuna rashin adalci da nuna ƙarfi? Shin gwamnatin Najeriya za a yaba ma saboda ta tura duk wani hamshaki wanda aka sani yana da tarihin ƙwarewa wajen magudin zaɓe cikin jami'an gwamnatin Najeriya da 'yan majalisar tarayya da ministoci da gwamnoni, duk wani wanda ya yi suna wajen iya magudi ya je jihar Osun ranan? Shin Ingila tana yabawa ne saboda gwamnatin Najeriya ta tura su Akpabio da sauran manya-manyan ministoci da 'yan majalisu don su je a jihar Osun ran zaɓe? Akpabio dai da tawagashi ba su da ƙuri'ar da za su jefa jihar Osun. Kuma mun san ba sun je ne domin su yi wani abu don su taimaka a yi adalci ba, domin ba su ba ma'aikatan tsaro ba, su ba ma'aikatan zaɓe ba, amma an ga yadda suka yi dandazo suka cika jihar da akwatunan su wanda ba a san me ke ciki ba. To kaga shin wannan ne ake yaba ma cewa manya-manyan kusoshin gwamnati sun je Osun don su buɗe ma mutanen Osun ido, ko kuwa ana yaba ma gwamnati saboda ta kai ma'aikatan tsaro kusan miliyan 1 domin su yi tsaro a zaɓen kwana guda da za a yi jihar Osun, amma kuma an ƙyale jihar Zamfara, jihar Kebbi, jihar Sokoto ana kashe mutane, kuma ana neman ma'aikatan tsaro su kai ma mutane ɗauki, amma an kwashi ɗan sanda kusan 300,000, civil defense 300,000, sojoji, DSS, ma'aikatan tsaro dai kusan fiye da rabin ma'aikatan tsaron Najeriya gaba ɗaya an ka kwashe aka kai jihar Osun, kuma ba tare da an ga alamar tashin hankali ga mutanen jihar Osun ba, ba a ji ana faɗa jihar Osun ba, ba a ga komai ba, amma aka ɗauki dandazon ma'aikatan tsaro har da motocin sulke na yaƙi aka kai jihar Osun domin zaɓe na kwana guda na gwamna guda.
Shin shine Ingila take yaba ma gwamnatin Najeriya, in gwamnati take yaba ma? Koko Ingila tana yaba ma talakawan jihar Osun da suka jajirce, suka jijjige da ba da tsoro da barazana da nuna isa da aka yi musu da komai, suka jajirce suka zaɓi abin da suke so? Koko ana yaba ma shi gwamnan jihar Osun wanda 'yan adawa suka taru suka mara ma baya ya ci zaɓe, bayan ya ci zaɓe ya ce shina tare da Tinubun da ya turo tawaga a ƙwace mai zaɓe? Wato sai ka rasa munafunci irin na Turawan Yamma, sai ka rasa irin shi. Ba mu san wanda Ingila take yabawa ba, ba mu ga abin yabo cikin jihar Osun ba. Abin da kawai ɗan Najeriya zai iya yabawa da shi shine talakawan jihar Osun sun ba da kyakkyawan misali Najeriya. Zaɓe na 2027, a talakan Najeriya ya gani an nuna mashi misali cewa dandazon ma'aikatan tsaro da zara idon wasu masu ƙaton tumbi da ba da kuɗi wanda aka gani ana yawo da shi a social media, an zo da motoci dankare da kuɗi sababbi an sa mutane layi ana bayarwa, da kuma amfani da hukumomi irin su EFCC don a hana zaɓe ya yi tasiri. Yanzu talaka ya gani misali a jihar Osun cewa duk abin da aka yi, in talaka ya so kawo canji a ƙasar nan, yana kawo canji. Wannan ba daga Osun aka fara ba, tun daga zaɓen Muhammadu Buhari kowa ya gani Jonathan yana riƙe da madafun iko da ministoci da gwamnoni da duk wani mai faɗa aji yana jama'iyyar PDP. An fidda kuɗi na rashin hankali domin an ga bayan zaɓe irin kuɗaɗen da aka fitar waɗanda Buhari ya yi ta bincike ana ƙwatowa. Ba a taɓa amfani da kuɗi irin wannan lokaci ba, amma talakan Najeriya, musamman Arewa, suka jajirce suka kawo canji a gwamnati. To yanzu shin za a sake samun irin wannan jajircewa ne, duk da kasancewa mutanen ƙauye an gani har gobe har jibi ana ba su kuɗi suna karɓa? Shin ana samun canjin da an ka samu 2015 zamanin Buhari, duk da kasancewa akwai talauci fiye da kowane lokaci yanzu, ba duk ɗan Arewa ake ba kuɗi ya kau da kai ba, ba duk ɗan Arewa aka ba taliya ya ce bai karɓa ba, suna fama da yunwa? Shin za a sake samun irin wannan canji duk da kasancewa gwamnoni 30 daga cikin 36 na Najeriya duk APC suke yi, kuma kowane gwamna zai yi amfani da ma'aikatan jiha da sarakunan jiha da kuɗaɗen jiha da madafun iko don ya tabbatar da cewa ko da tsiya ko da tsiya tsiya fa jama'iyyarsa ta ci zaɓe? Shin ana ganin cewa za a iya samun canji irin na zamanin Buhari, duk da kasancewa akwai yankunan da ba a iya yin zaɓe yanzu saboda matsalar tsaro, kuma an san 'yan adawa, an san 'yan siyasa yadda suke, in sun tashi maguɗi, duk da inda akwati bai kai sai an ce an ciko, sai an ciko shi da ƙuri'a? Duk da inda Bello Turji ya tare ba a shiga ranar nan, sai ka ji runhon Bello Turji an yi zaɓe, saboda tsananin maguɗin zaɓe na 'yan siyasar Najeriya. To idan haka ne, sannan kuma za a iya samun canji a gwamnati irin ta Bola Tinubu, wadda masana waɗanda suka san shi sun san cewa ba irin Jonathan ba ne, ba mutum ne da zai iya miƙa mulki cikin ruwan sanyi ba. To duk ire-iren wannan su za su sa a sa ayar tambaya a ce zai yi wuya a samu canjin da ake so idan ba talakawa aka ilmantar da su ba, idan ba an samu ƙungiyoyi masu zaman kansu da malaman addini sun yi huɗubobi a masallatai ba, idan ba an samu ƙungiyoyin da suka shiga kasunne da ƙauyuka suka ilmantar da jama'a cewa kada kowa ya buɗe musu ido, idan talaka bai gane cewa in an baka kuɗi ka karɓa, ka soke aljihu halak malak, amma ka yi zaɓenka kuma ka hwake, ka tsare, ka raka, ka jira. To idan ba haka aka yi ba, ba ni tunanin za a iya samun canjin a gwamnati a Najeriya.
To Sardauna, ka san shi Mungadi ba ɗan siyasa ba ne, kuma kai ka ɗan fi kusanci da 'yan siyasa. Ya yi jerin tambayoyi da yawa wanda yake ganin cewa lallai kam za a iya yin su ko koya. To bayan nashin ma kansu, akwai kuma ita kanta kamar ƙasar Ingila ta ce a yi amfani da darasi da cewa ta ba da shi a dunkule wanda aka gani daga wannan zaɓe a 2027 domin ya yi tasiri ga zaɓen Najeriya. To me za ka ce a game da wannan tambayoyi da kuma wannan darasi, kana ganin cewa zai iya yin tasiri a zaɓen na 2027?
To ai a kafin ka ce wani abu, talaka ya fito kwansa da kwarkwatansa, ya yi zaɓe, ƙila ya zaɓi abin da yake so, kuma kowa ya yarda an yi wannan zaɓen. Ita kanta hukumar zaɓe na ƙasa ta ayyana shi Ademola Adeleke ya ci zaɓe. Amma abin da yake ɗaurewa mutane kai, a jawabansa na cin zaɓe ya gode wa shugaban ƙasa da ya yi zaɓe ba ƙoƙarin maguɗi da makamantansu, kuma ya yi alkawari a baya, yanzu ma yana bayyana ma mutane cewar ɗan takarar shugaban ƙasansa a Najeriya shekara 2027 ba wani ba ne illa shugaba Ahmed Bola Tinubu. Domin ya tabbatar da cewar Ahmed Bola Tinubu ya kira shi ya yi mai murnan cin zaɓe karo ko zango na biyu. To bari dawo kan abin da nake so ka gane. Idan talaka da gaske ne shi ya yi zaɓe ya ci zaɓe, to wanda ya zaɓa ya ci amanansa tun kafin minti 10 da jin an sanar da zaɓen domin ya yi jawabinsa na murna ya an zaɓe shi. Dalili kuwa shine wannan shine mutumin da muka je yana ƙorafi cewar a gwamnatin tarayya ta sani cewar al'umma suna kallanta. A dab da zaɓen da 'yan kwanaki, hukumar yaƙi da cin hanci ta ce an dakatar da lalitar kuɗi, ajiyar kuɗi na jihar Osun. Ya fito ya yi magana ya ce idan ko aka yi haka, to yana tabbatar ma da mutane gwamnatin Ahmed Bola Tinubu za ta maimaita halin gwamnatin Shagari, Shehu Aliyu Shagari marigayi, wanda aka yi 1983 tsakanin gwamnan jihar Oyo na wancan lokacin, Chief Bola Ige marigayi, da shi ma Chief Dr. Victor Omololu Olunloyo na wancan lokacin, wadda kusan har sai da ma aka yi hambarar da gwamnatin, daga baya kotu ta ayyana cewar ai Bola Ige ce ci zaɓen. Ya ce to idan ku aka yi haka a duniyar demokaradiyya, a kuma she a me ake cewa a karni na 21, ya ce to lallai an yi abun kunya. Sannan a lokacin da ake kan kada ƙuri'an zaɓen jihar me yake da suna Osun, a wannan lokacin ya fito ya faɗi cewar an fara irin janye me ake cewa jami'an tsaro da wasu makamantan haka, an yi ta kama mishi mutane da shauransu. Jam'iyyar APC da take kan mulki so take yi ta ƙwace zaɓen nan da ƙarfin tsiya. Wannan kenan. Sai kuma aka ba da labari duk inda maganganun jam'iyyar ta shi da Accord a jihar Osun abin da take magana a kai. An tura kwamishinan 'yan sanda guda 33, a gwamnoni 16, da tsohon shugaban jam'iyya da shugaban jam'iyya mai ci na yanzu, da sanatoci kusan 70, da shugaban majalisar dattawa na ƙasa. To banda majalisar ministoci ko aka ce goma sha nawa ne huɗu, banda kuma maganar 'yan majalisar tarayya da hauran manyan jigajigan 'yan jam'iyya na APC sun sauka a jihar Osun. Amma sai mutumin da ya faɗi wayancan ƙorafe-ƙorafen bayan an ci zaɓe, an sanar da shi, an ayyana shi ne zaɓaɓɓe, ya fito yana faɗin cewar lallai hakikatan shi yana tare da shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya yi adalci wajen barin a yi free and fair election, wato kowa ya zaɓi wanda yake so. To kaga a nan kalmomin sun yi harshen damo, sun zama ko dai yana yaudaran mu, ko yana yaudaran Tinubu, ko kuma yana yaudaran kansa, domin ɗaya sai ya afku. To amma abin da muke magana a kai shine kalmomin da ita ƙasar Birtaniya ta yi, kalmomi ne da za ka yi son barka da su, domin ita harkar demokradiyya ta yadda da a bar mutane su menene gwada menene yancin tabbatar da harkar yancin kansu na cewar su zaɓi abin da suke so. Demokradiyya ta ba su wannan damar. Amma darasin da ko za a koya ko ba za a koya ba, da irin tambayoyin da Mungadi ya yi, tambayoyi ne ai wanda ba su da ansa, irin rigan da ba wuya ne ya dinka, wanda yake so ya sa ta ya zo ya sa ta. Amma abin da muke son mu sani shine, kowa ya sani idan kana sayan garwan manja ko galan ɗin manja a Enugu ₦15,000, to a Kano 16,000 take ko 17.
Haka idan a Sokoto kila 19 take. Haka duk abin da ka sani. In kana sayan biredi a Kano naira 15,000, to haka yake a Enugu kuma a Lagos. Saboda haka ɗan Najeriyan da yake Kalaba da ɗan Najeriyan da yake Fatakwal da yake Enugu da ko Niger ko kuma Jigawa ko Sokoto ko kuma Zamfara, duka abin da suke zuwa da shi kasuwa iri ɗaya ne. Kuma duk abin da ya ci a wai ai ba zai bar doma ba. Abin da muke so kawai mu ce shine idan kunne ya ji a gangan jiki ya tsira. Mu da muke ɗan harkan siyasan kuma an san inda muke, ba mu da wannan jam'iyyar da tafi jam'iyyar APC. Amma abin da yake nunawa duka yanzu, kamar abin da yake faruwa a Gombe, ka gane jam'iyyar APC za ta kai labari da daɗi. Idan ka je jam'iyyar jihar Bauchi, ka lura da cewar akwai mishkila. Ka duba nan jihar Nasarawa da take makwabtanmu, babban hadimin jam'iyyar su kaga inda ya koma. Akwai abubuwa da yawa da hankali ba sai an gaya maka ba. A wasu jihohi za a tafka. To ba ma wannan ba, akwai jihohin da za su yi jam'iyyar APC a gwamnatin jiha, amma a mataki na ƙasa kana iya shan mamaki. Ina tabbatar maka da na fahimci haka. Abin da kawai muke cewa shine a dage, a gyara, a yi abin da ya kamata. Amma ƙuri'a ta daɗe tana kawo 'yanci idan aka kasa, aka tsare, aka raka, aka jira, aka ambata.
To baban dai, idan muka duba zaɓen da za a yi na 2027, dama tun kamar wannan zaɓen na jihar Osun, wasu na cewa shine zakaran gwajin dafi.
Haka ne.
Wato kamar da jam'iyyar da ta yi nasara a wannan zaɓe, to a san cewa a 2027 ɗin ma, to kusan kamar ita ce ake gani aka karkata kamar za ta yi nasara. To wannan zaɓe na jihar Osun dai ƙaramar jam'iyya ce ma ta yi nasara.
Haka ne.
Kuma ita kanta jam'iyyar da take da mulki ta je da dukkanin wayannan dakaru, amma sai ta faɗi. Saboda haka kana ganin akwai gamsuwar cewa zaɓen 2027 din zai bada mamaki?
To, maganar a nan shine idan muka yi maganar wannan zaɓe da ya faru a jihar Osun, wanda ita wannan jam'iyya ma wadda ba wanda ya tsammanin ma za ta kai labari, har ta zamanto cewa ita ce ta kafa gwamna a wannan jiha, alhali kuma ga gwamnati mai ci da irin abubuwan da ta tanada ta shiga da su wannan jiha. Abin akwai alamun tambaya ni dai a gare ni, kuma na tabbatar akwai 'yan Najeriya da yawa wanda akwai alamun tambaya akan su cewa wannan abin gaskiya ne kuwa, da gaskiya ne kuwa wannan abin? Saboda ba kasafai ba ne ake samu gwamnati mai ci a matakin tarayya ta tanadi irin waɗannan mutane wanda suke manya-manyan jagorori da gwamnoni, ta kuma tanadi jami'an tsaro masu yawa ta kai guri a ce ba ta samu nasara a wannan gurin ba. Akwai alamar tambaya. Shin da gaske ne ko wata dabara ce ta a nuna cewa zaɓen da za a yi na shekara ta 2027 zai zamanto sahihin zaɓe? Saboda ni a tunanina, idan ma misali wannan abin da gaske ne aka yi shi, to gaskiyar magana shine a shekara ta 2027 ɗin kuwa, to in ba wani ikon Allah ba, domin ai akwai kalamai da ake ji na al'ummar ƙasa akan ita gwamnatin mai ci. Kuma in har wannan jihar ta ƙwace, ko kuma wannan jam'iyyar aka ce ta ƙwace mukamin gwamna guda na jiha a hannun gwamnati mai ci, to kowace jiha ma kenan za ta iya ƙwace gwamnan a kowace jam'iyya. Saboda haka sai dai in mun ga shekara ta 2027 ɗin ta zo mun gani, in kuma an yi sahihin zaɓe kamar yadda ya kamata. Domin wata 'yar manuniya da ta nuna wa al'ummar Najeriya shine a zaɓen da ya gabata, mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya ga abin da muka gani. A zaɓen da ya gabata na primary election, mun ga yadda 'yan jam'iyyar nan fa suka riƙa fitowa suna korafi, har waɗansu suna fita daga jam'iyyar. To wannan na cikin gida ma kenan, kuma a ce bare na waje ya zo ya ƙwace abin nan a hannunka, akwai magana. Sai dai in mun ga lokacin kawai.
To Allah ya mu. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, shirin wato Wutar Daji kenan wanda ke zo muku da kanan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, wanda ya shafi wato matakin da hukumar nan da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa ta ɗauka wajen lalata wato hodar iblis da kuma wasu miyagun ƙwayoyi wanda darajarsa ta kai kuɗi da ya kai naira miliyan 301,000. Da haka nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu yi fashin baki a kai.
Wallahi shugabanni ku tuna, gara gamar ma hannunku jan mu kuke muke.
Shin ina za ku da mu?
Wutar Daji.
Wutar Daji.
Wutar Daji. Kaji shirin da ke fashin baki da li'irabin furci da ke kan turbar mulki da siyasa da cin hanci da rashawa da kashe mu raba da dukiyar ƙasa ba bisa ka'ida ba.
Shirin da ke razana maza da ke ungulu da kan zabo a cikin mulki.
Kaji shirin da ya yi maganin 'yan kusheregi a cikin mulki da siyasa. Wutar Daji. Shirin da harce ke taɓa kanda, wani zubin a taɓa alli a gurza. Washar a gayan wawa da wawuso. Kankam a gayan dogon wuya da sillan kara.
Tunjum.
A jiyar da ƙuri'a take kada makahon mulki. Duka cikin shirin Wutar Daji. Wutar Daji. Wutar Daji.
Na Third Eye Africa TV.
Shirin Wutar Daji na Third Eye TV.
Shi muke yi wa kirari.
Maganin kwan zabi.
Talaka bawan Allah, a tausaya mana haka.
To, barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To mun gada, bari mu duba wannan nasara ta wani ɓangare. Za a iya cewa wasu kuma suke kallon abin kamar ta'adi ne ma, saboda suka ji irin makudan kuɗaɗen da aka yi asarar su na idda ita wannan hukuma ta da ke yaƙi da sha da fitocin miyagun ƙwayoyi ta lalata wannan hodar iblis da kuma sauran wato miyagun ƙwayoyi da aka yi darajar ta kai naira miliyan 301,000, kuma yawanta ya kai kimanin kilogiram 329,865. Wasu na kallon wannan abu a matsayin gagarumin nasara ce, wasu kuma suna kallon kai, irin wannan kuɗaɗe da aka yi asarar su da kuma irin wannan yawan abubuwa da aka lalata, wa ma san irin waɗanda ake da su a ƙasa da kuma waɗanda suka shiga cikin kasuwannin ƙasa. Saboda haka, lokacin da ka ga wannan al'amari, me ka fahimta a kai?
To Aminu, ni ai ban yi mamaki ba, saboda tun da aka kafa wannan hukuma ta NDLEA, wato bata taɓa aiki tukuru yadda 'yan ƙasa suka yaba mata irin wannan lokaci ba. Jagorancin General Buba Marwa ya yi tasiri ƙwarai ga wannan hukuma, domin yana da wahala a yi wata ɗaya baka ji an yi wani gagarumin kamu na wasu ƙusoshi na dillalan miyagun ƙwayoyi a Najeriya ba. Wannan ba abu ne wanda aka saba ji ba, saboda hukumar da ta shiga wani hali na rashin isasshen ma'aikata, na rashin ƙwarin gwiwa ga ma'aikata, da kuma zargin cin hanci da rashawa wato da ya ratsa ta. Amma yanzu mu dai a jaridance ba mu taɓa samun labari tun da Buba Marwa ya hau cewa akwai wani zargi na cin hanci da rashawa a wannan hukuma ba. To kaga wannan wanda ya abin yabo ya kamata a yaba masa. Amma ni akwai abin da nan lura da shi, Aminu. Ƙwayoyin da kuɗinsu suka kai kimanin miliyan 300,000 ba jigilar talaka ba ne. Jigila ce ta manyan mutane masu kuɗi. Kuma abin ban tsoro, a Najeriya akwai mutane waɗanda aka zarge su cewa shahararrun fatake ne na miyagun ƙwayoyi, amma sun ci zaɓe, suna nan suna mulki a ƙasar nan. Wasu ministoci ne, wasu an zargi wannan majalisa ta dattijai ta Najeriya akwai dandazon dillalan ƙwaya a cikinsu. A majalisar da dokoki ita ma an zargi akwai dillalan ƙwaya a cikinsu. Ministoci da wasu ƙusoshin gwamnati ana zargin akwai manya-manyan dillalan ƙwaya a cikinsu. Idan aka samu masu babban laifi irin waɗannan, aka ce su ke jagorancin al'umma, zai yi wahala ƙwarai a shimfiɗa dokoki waɗanda za su hana a safarar miyagun ƙwayoyi a Najeriya har su yi tasiri. Don haka har yanzu ni ina ganin ya kamata a ci gaba da jinjina ma Buba Marwa, domin wannan kamun ba kayan talakawa ba ne, kayan manyan mutane ne ko wasu manyan hamshakan 'yan kasuwa waɗanda ke shigowa da ƙwayoyi Najeriya domin a halaka wato ƙwaƙwalwar 'yan ƙasa, musamman matasa da yanzu an ce ma har da mata aure suna shan ƙwaya a gidajensu. Akwai wani ƙuduri da aka so a fito da shi, wanda zargin da ake yi cewa akwai masu ma'amala da miyagun ƙwayoyi cikin majalisar dokoki da ta dattijai na Najeriya. Zargin nan ya fara tasiri. Domin an taɓa kawo shawarar a kafa kotu, a kafa, a yi ƙuduri, a yi doka ta musamman wadda za ta sa a rinƙa gwaji na ƙwaƙwalwa, a gwada jini, a gani in mutum bai ma'amala da miyagun ƙwayoyi kafin a tsaye da shi takara. Amma wannan dokar aka yi fatali da ita, ta sha ruwa. Idan da an kafa wannan doka, duk wani wanda zai tsaya takarar zaɓe a auna ƙwaƙwalwarsa da jininsa a gani in ba ɗan ƙwaya ne ba. Domin wata sata da ake yi a Najeriya, kai da ganin mai yin wannan satar ka san ba bisa hankalin shi yake yi ba. In ba ɗan ƙwaya ba ne, to ko shakka babu yana da taɓin ƙwaƙwalwa. Don wasu kuɗi da ake cewa an zabge, an sace, kai ka san duk mai hankali ba za a ce ya yi irin wannan sata ba. Kuma abin ban takaici, majalisun nan da ministocin nan da duk waɗannan da ake zargi suna tafka sata cikin gwamnati, daga musulmai ne sai kiristoci, waɗanda suke tanƙaho suna kuri da addini, amma kuma suna tafka ta'asa da kuɗaɗen da aka ware domin a yi ma talakawa aiki, a fidda jama'a cikin ƙangi na talauci, a samar ma jama'a abubuwan more rayuwa. Ka ga mutum guda ya wasge kuɗi. Yanzu tun ana satan miliyon, sata ta wuce miliyon yanzu, sai dai ka ji an ce biliyon. Yanzu ma ta biliyon ma ƙarama ce, za ka ji biliyon 100 ne zuwa sama, har tiriliyon mutum guda ya sace shi kaɗai. Kai ka san in an auna ƙwaƙwalwar shi za a samu ko dai yana shan miyagun ƙwayoyi ko kuma yana da taɓin hankali. To wannan dokar da aka so a kawo, wadda idan ɗalibi yana so ya shiga jami'a a gwada jininsa da ƙwaƙwalwarsa saboda a tabbata ba ɗan ƙwaya ba ne, kare shi jami'a ya lalata sauran ɗalibai. Idan za a ɗauki mutum aiki, ya gama karatu, yana neman aiki, a gwada ƙwaƙwalwarsa a tabbatar cewa bai shan miyagun ƙwayoyi. Idan za a ba mutum muƙami a cikin gwamnati, minista ko wani babban muƙami a ofishin gwamnati, a gwada a gani in bai shaye-shaye. To uwa uba 'yan takara, idan za a yi wannan, ina tabbatar ma za a rage wato muguntar da ake yi da rashin hankalin da ake yi da dukiyar jama'a a Najeriya. Kuma waɗannan hukuma ta NDLEA, ya kamata gwamnati inda gaske take yi ta tallafa musu, a ƙara yawan ma'aikatansu, a ƙara musu kayan aiki na zamani, na'urori. Muna ganin su kan hanya, za a tsaye da mota ta yi awa da awanni ana bincike saboda babu na'urorin zamani, sai an buɗe jikunan mutane an yi musu fata-fata da sauransu. Kuma mun san masu fataucin ƙwaya suna da sabbin dabaru waɗanda yana da wahala waɗannan yaran masu aikin NDLEA su gano su. To a saman musu kayan aiki na zamani. Kotuna, alƙalai ana zargi su ma akwai 'yan ƙwaya cikinsu. To waɗannan da ke da hankali, alƙalai su tashi tsaye su yaƙi fataucin miyagun ƙwayoyi ta hanyar yanke hukunci mai tsanani, ba sani ba sabo, ba sauƙi, babu nasiha ga duk wanda aka samu yana fataucin miyagun ƙwayoyi, domin illan miyagun ƙwayoyi ba kaɗan bace cikin al'umma. Duk kashe-kashen nan da ake na ta'addanci ciki da 'yan bindigar daji da 'yan ta'adda, in ba su sha ƙwaya ba, wani abu ba za su iya yin shi ba. Don haka masu fataucin miyagun ƙwayoyin nan suna rusa al'umma, suna rushe tarbiyyar matasa. Ya kamata a ɗauki tsauraran matakai, ba ma hukuma ba, har mutanen unguwa ya kamata su taru su yaƙi da safara, su yi yaƙi safara da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi a Najeriya.
To Sardauna, kusan kamar idan muka kallaci irin yaƙi da ta wannan hukuma take yi, kamun a kai ga wannan, a kwanakin baya kaɗan ta gano wata masana'anta a jihar Ogun a cikin daji wadda ake sarrafa irin miyagun ƙwayoyi, wanda aka ce ta kuma daraja ta kai kimanin naira miliyan 480,000. Har mutane suke dinga mamaki irin wannan maƙudan kuɗaɗe. A wasu ne ganin lokaci da ya kamata wannan masana'anta a lalata gaba ɗaya, wasu kuma suke cewa ma a'a, ya kamata a maida ta a dinga wato sarrafa wasu abubuwa na daban wanda zai amfani ƙasa. Da kuma wannan wanda ya zo a yanzu, wanda kuma ba a san me zai zo nan gaba ba. Wannan me yake nuna? Yana nuna cewa wannan yaƙi da ta'addanci ko kuma yaƙi da miyagun ƙwayoyin nan bai da alamun ƙarewa ne ko koya?
To, Malam Aminu, ta yaya za a samu alamun karewarsa? Na farko dai, idan kai bincike mai zurfi za ka gano cewar a Najeriya ta zama zangon 'yan ta'adda, 'yan ƙwaya. Me nake nufi da zango? Ai ka san zango ko? Inda za a yi stop over a wuce. To kuma duk inda za a yi stop over, wato a yi zango sannan a je wata ƙasar, to su ma yanzu sun zama 'yan ƙwaya. Bi ma'ana a nan wurin shine duk wannan ƙwayoyin da aka kama dama ko dai wuce da su wasu duniya ne can na ƙasashen waje, ko kuma za a kawo muku nan arewa. Dama ko ake kama ko arewa. Yanzu ku ne kuka fi kowa barazana da shiga hali da wani aikin da na sani da kila zai biyo nan gaba idan ba a yi abin da ya kamata ba. Bi ma'ana, ka taba jin an kama motar ƙwaya ta baro Kano ko Sokoto ko Katsina ko Zamfara ko Kebbi za ta zo Abuja ko kuma za ta je Enugu? Amma kullum ne za ka ji an kama mota ta baro Lagos ko ta baro Kaduna ko ta baro ina ne. In Kaduna ta bari, to za ta yi Kano ko Jigawa ko kuma Zamfara ko Sokoto. Idan kuma ta baro nan garin ne, to za ta yi maybe kila Maiduguri ko wani inda dai ta taso ƙara ƙarewa take yi tun daga nan har Nijar. Saboda haka ya zama dole mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu yaƙi wannan al'amarin kamar yadda mun gadi ya faɗa. Domin a doka ba kawai gwamnati ce za ta taimaka ba, a'a, har da al'umma da suke irin cikin gidajensu domin ganin sun kare mutuncin 'ya'yansu da tarbiyyansu. Wannan ba ƙaramin masifa ba ne ake wasa. Shi yasa wasu gwamnoni, musamman irin naga gwamnatin jihar Kano ta kafa hukumar yaƙi da shan ƙwaya da wannan ta'annakin, wato wani kwamiti na musamman ƙarƙashin Barista Muhyi Rimin Gado, wanda ya shafi ƙwararrun mutane irin daga hukumar ita NDLEA din, 'yan sanda, DSS na farin kaya da sojoji da shauransu, da wasu wanda suka daɗe suna tallafawa don ganin an magance harkan daba da shan ƙwaya a wannan jihar, irin su Abdulsalam Abdulkarim Zaura, AA Zaura. To idan wasu jihohi na arewa za su dage su yi abin da ya kamata, wallahi haɗarin da muke ciki sai nan gaba an ce ba za a ɗauki soja ba, ko ba za a ɗauke ka aiki a matsayinka na ɗan jarida ba, ba za a ɗauke ka aiki a matsayinka na lauya ba, ko a wasu wurare, sai idan an maka gwajin rashin shan ƙwaya. Idan kuma aka bar wannan abin ya tafi a haka, sai an waye gari a kowane mutum 100 in aka yi gwaji, Allah ya kiyaye, a arewa sai ka samu mutum ko 80 ko 90. Domin wannan al'amarin ya fi yadda ya fi a gidajen mutane mata suna shan shisha, a cikin shishan nan ake samun ana sa ƙwayoyi daban-daban da baka tunani. Saboda haka lalle hakika lokaci yayi, ba dan ma Allah ya taimaka General Buba Marwa jajirtacce ne, mutumin kirki ne, mutum ne da yake ganin sai an ga bayan wannan al'amari ba, to da ban san halin da muke ciki yanzu ba. Shi yasa wasu maganganun ma sun fi ƙarfin ka yi magana a gidan rediyo, dan idan ka yi magana a gidan rediyon akwai abin da kila ba za ka yi kwana ba a ranar, sai dai ka aika kanka lahira da kanka.
To amma baban, duk da irin wannan nasarori da ita wannan hukuma take samu, to wani ɓangaren sai ga abin kamar ana ƙara ma wato wuta fetur ne. Me yasa haka?
Abin da yake faruwa shine a lokacin da kake ƙoƙarin magance hanyoyi na aikata laifuka, to su kuma masu laifukan su ma suna ƙoƙarin ƙirƙiro wasu sabbin hanyoyi da su ci gaba da aikata laifukansu. To amma dai idan ana maganar wannan wato lalata ƙwayoyi na wa'annan ɗumbin kuɗaɗe da aka yi, a nan muna iya cewa alhamdulillahi. Kuma muna jinjina wa ita wannan hukuma ta yaƙi da sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da shi kansa jagoranta Buba Marwa, da dukkanin ma'aikatansu manya da ƙanana akan wannan nasara da suka samu, domin miyagun ƙwayoyin nan da sanin kowa ne cewa ba ƙaramar illa ba ce, musamman musamman ga matasanmu maza da yara. Domin duk mutumin fa da yake shan ƙwaya, da shi da mahaukaci tafiya su ɗaya. Kuma ƙwaya ita ce hanyar da ake bi ake ƙara tunzura ayyukan laifuka, domin akwai laifukan da ba za a iya su ba in ba an sha ƙwaya ba. Kuma duk waɗannan laifukan da kake ga ana yi, fashe-fashe da makami, ta'addanci, waye, ƙwayoyi ne suke ƙara tunzura su. Kuma akwai mutanen da wannan ƙwayoyin in suka fara shan su fa sun tafi kenan, ba za su iya rayuwa sai da su ba. Kaga kenan ɗan adam ya lalace. To yanzu an kai ga mata ma har ake samu akwai ɓangaren irin nasu ƙwayoyin da suke sha a gidajen mazajensu. To ka je ka tadda matarka ta sha ƙwaya, kaga kenan kana zaune makwaciya kai baka ma sani ba kenan. Akwai duk irin waɗannan abubuwan, amma abin da muke kira ga 'yan Najeriya, Ita wannan hukuma da ta yi wannan ƙoƙari, kuma kamar yadda muke gani, mutum da muna ganin irin ƙoƙarin da suke yi a bidiyo ma da muke gani a shafukan sada zumunta da kayayyakin su, gashi na rubuce NDLEA, suna iya bakin ƙoƙarin su, su shiga nan, su shiga nan, su shiga nan. Shi kuma a matsayinsa na jagora da sauran manyan jagororin wannan hukuma, su zamanto cewa sun ƙara jajircewa, sun ƙara sanya kishin ƙasa a zukatansu, domin mun san in ba kishin ƙasa ma babu wanda zai wannan aikin, wanda zai zamanto cewa har an daƙile irin waɗannan matsaloli, har an samu irin waɗannan ƙwayoyi an lalata su. Domin inda mutane za su yi la'akari da yawan ƙwayoyin nan da kuma in aka dubi yawan kuɗinsu, an san cewar an tserar da mutane da yawa. Inda misali ƙwayoyin nan sun tsallake, da wasu ne za su shanye su tas, kuma haka za su tafi a lalace. Saboda haka 'yan Najeriya su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen baiwa waɗannan hukumomi gudunmawarsu akan duk abin da suke buƙata, ta fuskar bayanai ne, ta fuskar bayyana musu inda ake sha ne, ta fuskar bayyana musu gidoli ne da dai sauransu. Kuma a ci gaba da wayarwa da al'umma kai akan illolin da ƙwayoyin nan fa suke haddasawa. Kuma wani lokaci muna da wani ɗabi'u irin na halin ko in kula, sai kake ga cewa wai ai dan ɗana baya yi, kai dai wannan zamani Allah ya sauka, ai zamani ya lalace, wai baka san wanda ɗanka zai abota da shi wata rana ba a cikin unguwarku, in baka tsaya kai ma ka mai da hankali akan irin waɗannan abubuwan ba, an lalubo masu sayarwa da sauransu. Ba masu shan ba ne illa, masu sayarwar dillalan su ne illa. In ba su kawo ba, ba za a sha ba.
Allah ya sauwaka. To masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin shi Bashir Baban Dugumal wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Hassan Sardauna. Nan kusa da ni sai Sha'ibu Mungadi. Ni Aminu Dahirun shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha da kuma wannan shiri da muke gudanarwa a wannan tasha, wato ta Third Eye Africa TV, da kuma sauran gidajen rediyo da muka saba kawo wannan shiri, kamar wato S Radio da ke nan Abuja, da kuma Unity FM da ke Jos, har ma da Albarka FM da ke Bauchi, da kuma Lead FM da ke Gusau a jihar Zamfara, da Kalifit FM da ke Sokoto, da Lead FM da ke birnin Kebbi, har ma da Bayero FM da ke Yawuri. Ne Amin Ɗari nake cewa kuma za ku yi kallon wannan shirin hanyar sadarwa mu na zamani suka hada da YouTube, Facebook da kuma Instagram, duk a thirdEyeAfrica.com. Da haka nake cewa mu jima da yawa.